Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa masu kallo da sauraron mu a cikin wannan tasha mai albarka, a cikin wannan shiri namu na wato da muke a cikin Ramadan, a sharuwa lafiya, nake mana sallama irin ta addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watan Ramadan, wata mai ɗimbin albarka, yana mana bye bye, zai tafi da Allah ba za mu sake ganin shi ba. Ya kamata a ce kowa ya yi muraja'an kanshi, ya tambayi kanshi, shi yana cikin waɗanda aka yanta, shi yana cikin waɗanda Allah subhanahu ta'ala ya gafartawa, shi yana cikin waɗanda Allah ya yarda da su, suna cikin waɗanda suka isa fadar Allah, aka ba su mazauni a cikin fadar Allah, ko yana cikin waɗanda aka nisantar daga rahama Allah. Duba abubuwan da muka gabatar na ibada, kasancewa mun yi su don Allah, don neman yarda Allah, ba don neman suna ba. Mun ɓoye ayyukanmu da dama, waɗanda muka ɓoye sun fi waɗanda suka bayyana na kusanci zuwa ga Allah subhanahu ta'ala. Mu yi ƙiyasin kanmu a cikin wannan Ramadan, domin shi ne zai ba mu damar mu gano ya za mu yi sauran shekara. Idan dai Allah subhanahu ta'ala ya fuwace maka, ya saka halarci Ramadan, ya baka duk damammaki, ya ɗore maka shaidannu, ya sanya ka ji duk wanda ke gefen kai na bauta wa Allah subhanahu ta'ala, yana kusanci zuwa ga Allah, ya kawo maka ibadoji masu sauƙi waɗanda za ka samu ladaddaki wajen Allah subhanahu ta'ala ninkin ba ninki, ya wace maka, ya baka Lailatul Qadr wadda za ka samu alkhairai da suka fi shekara 80, wata 1000. Duk ya lamunce maka wannan, amma kai sakaci da wannan dama. To ban tsammanin sauran shekaran ka za ta yi wani alkhairi ko za ta yi wani alfanu. Ban tsammanin sauran kwanakin da za ka yi a cikin shekara za su fi damammakin da kake da su na Ramadan na bautawa Allah. Sauran kwanaki da suke cike da shagulgula, suke cike da abubuwa, kowa haka shi yake yi, ba wata ibada, ba wani abu da ake tarayya na gaba ɗaya kamar yadda ake yi a cikin Ramadan na ibada. Hajji ba kowa ba ne ta gaba ɗaya ce, amma ba kowa ke yi ba sai wanda Allah ya ba iko. Amma azumi shine wanda kowa yana yi, talaka kake, mai kuɗi kake, kowa ya zai azumi. So idan duk wannan ibadan bata gyara mu ba, bata dai saita mu ba, bata ɗora mu akan daidai ba, mun fita daga wannan makarantar ba mu samu komai ba, to mu binciki imaninmu, mu jaddada imaninmu, mu san cewa muna cikin hatsari mai girma, domin sauran shekarunmu ma, shekararmu ma ana tunanin cewa haka za ta tafi. Allah subhanahu ta'ala ya kare mu, Allah ya karɓi tubanmu, Allah subhanahu ta'ala ya gafarta mana zunubanmu. Ya Allah, kada ka bar mu da dabaranmu. Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Allah, ka taimake mu wajen ambatonka, ka taimake mu wajen gode maka akan ni'iman da kai mana, domin ka ce idan muka gode za ka ƙara mana. Allah, mun gode, Allah ka ƙara mana. Allah, ka taimake mu wajen kyautata ibadanmu zuwa gare ka. Allah, kada ka bar mu da dabaranmu. Allah, ka sa muna cikin bayinka da ka yarda da su. Allah, ka karɓi wannan wata mai albarka, mai daraja daga gare mu. Allah, ka nuna muna wasu watanni muna cikin ƙoshin lafiya, muna masu son bauta maka da ƙoƙarin bauta maka, kuma muna cikin waɗanda ka yarda da su. Allah muke roƙo ya datar da mu. Azumi saura kaɗan, saura 'yan kwanaki wato ya ba da baya. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya datar da mu daga abin da ya saura, kuma ya sanya mu cikin bayi waɗanda ya yanta a cikin wannan wata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mu sha ruwa lafiya.